Ya ɗago kai ya dube ta, fuskarsa cike da yalwar fara'a. Murya a taushe ya ce da ita, "Aikin Rabi, matsalar ki ɗaya ce, idan mutum yana son ganin ki ba ƙaramar kwakwa zai tauna ba." Rabi da ke zaune akan kujera cikin shigar riga da skirt na zallar cotton ta yi murmushi ta ce, "Ka ji ka Abba da wani zance, ni ɗin ce gani na yake wuya, wanda har sai an tauni kwakwa. Anya kuwa zancen ka zai zama gaskiya?" Ya ɗan harare ta ta gefen ido cikin salon shauƙi da tsananin sha'awa ya ce, "To idan ke ɗin mai sauƙin gani ce, zan sha wannan baƙar wahalar da na sha? Ko kin manta gari garin da na dinga zuwa neman ki? Amma sai a nan na samu nasarar samun ki." Ita ma ta ɗan harare shi. "Ka ji ka ko yanzu saboda Allah kana nufin duk inda ka je nema na ne ya kai ka?" Ya ce, "Kina mamaki?" Ta jinjina kai tare da ƙarin narkewa a saman kujerar da take a kai ta ce, "Zan iya yin mamaki ƙwarai da gaske, musamman idan aka yi walƙiya haske ya bayyana a sararin duniya, duhu ya yaye." Ya ce, "Ban gane inda maganar ki ta sanya gaba ba." Sai ta yi dariya ta ce, "Alhaji Abba kenan, manyan duniya, Abba mai kuɗi mai mota, Abba mai mata mai." Ya ɗaga mata hannu. "Kin ga, kada ki kawar da zancen da muke ta wannan sigar. Ai tuni na daɗe da sanin wannan kirarin. Abu mafi soyuwar ruhina wanda kunnuwa ke buƙata shine cikakken bayani game da abin da kike nufi da walƙiyar da za a yi." Ta rausayar da ƙwayar idonta cike da jin daɗi ta ce, "Ba fa wata manufa ce mai wuyar fahimta ba, sai dai idan ka wahalar da kanka ne kurum." Ya ce, "To na ji, amma sanar mun." Ta ce, "Wai ina nufin mu'amalarka. Har yanzu kana tunanin ban san komai ba?" Ya yi gajeren murmushi tare da dukan teburin da ke gabansu da hannu ya ce, "Oh shit, dama wannan shine dalilin hukuncin nan da aka yanke min?" Ta girgiza kai tana faɗin, "Ko ɗaya, ai Nafisa bata ishe ni kallo ba, bare ta hana ni zama da abin da nake so. Illa dai akan tsari na ne, wanda tun fil azal nake da shi." Ya mayar da kallon shi a yanayi na damuwa da kuma tuhuma ya ce, "Tsari? Wane irin tsari?" Ta ce, "Ayya Abba, sakaci ne kai. Ai ni haka nake, ba na taɓa zama da mutum tsayin sati 2. Kai ne kai ka samu nasarar yin wata ɗaya tare da ni." Ya ce, "Ai idan dai wannan ne, tuni na daɗe da sani. Kada ki yi mamakin wannan ma shine dalilin da ya saka muka yi wata ɗaya tare da ke. Kuma gashi a yanzu na lalubo ki, wanda abu ne mai matuƙar wahala ki kubcewa mutum ya sake sanya ki a cikin idanuwansa." Ta yi murmushi tare da yin fari da idanuwanta. Cikin salon kissa ta ce, "Kai kuwa har murna kake da wannan sa'a taka ko?" Ya ɗaga mata gira ya ce, "Sosai ma. Abinda da yawan maza suke nema ba su samu ba, sai ni na same shi, ba dole na yi murna ba?" Ta ce, "Na 'yan karin magana suka ce, yaro bari murna karenka ya kama zaki, mage ce ya kama. Domin kuwa ba don na so ba, da ba za ka taɓa ganina ba." Ya ce, "Ashe ko ina da sa'a tun da har kika so na kuma samun ki." Ta ce, "To shi kenan, mu zuba ni da kai." Ya yi murmushi ya ce, "Za kuwa ki sha mamaki." Ta ce, "Ko kuma kai ka sha mamakin ba?" Ya kai hannu ya janyo ta zuwa jikinsa yana cewa, "Ke kam Rabi da yankan ƙauna kike." Ta kawar da maganar da cewa, "Me ka zo yi a garin nan?" Ya ɗan keɓe baki ya ce, "Neman ki." Ta ce, "Ya aka yi kasan ina nan garin?" Ya ce, "Kaɗan ne daga cikin nasarorina a gare ki." Ta ce, "Serious matter, ina son ka sanar min wanda ya faɗa maka ina nan." Ya ce, "An tura ni Katsina, na je can baki nan. Na samu wata ƙawarki wadda ake ce min kin je gurinta ta sanar min kin tafi Yola. Na je can ma ban same ki ba. Aka ce min kin koma Kano, amma a lokacin sai na ji ƙawar taki tana waya da wani tana ce mishi kina Abuja. Ban yi tunanin ke Rabin take nufi ba, saboda sanin Rabin kuna da yawa. Ina nan tsaye sai ga Rabi Bakori ta zo, muka gaisa da ita. Ta sanar min kina nan Abuja. A take ma sai ta kira wayarki ta sa handsfree tana tambayar ki inda kike a zuwan za ta zo Abuja. Kika sanar mata, shine na amfani da wannan damar na biyo ki Abuja." Fuskar ta ta sauya daga yanayin fara'a zuwa ɓacin rai.
Ta zama jikinta daga nashi, ta buɗe jakarta ta ɗauko waya, ta soma laluben wata lamba. Ya dube ta yana cewa, wa za ki kira? Bata ba shi amsa ba, sai ya ji tana cewa, Rabi, ban taɓa sanin ke dabba ba ce ki dahuma ba sai yau. Ashe da wawuya muke tare ba mu sani ba. Me za ki faɗa min? Kin ga, saurara min. Idan kin haihu cikin uwarki don mazan gyatumarki ki goge lambata daga yau. Ni kuma wallahi daga Yola kada ki kuskura ki koma Kano. Ki shigar min ɗaki tunda ba tsohon na ya kama min ɗakin ba. Ta ja wani dogon tsaki ta kashe wayar. Abba ya ce, amma baki kyauta ba. Haba, sai ka ce ba wayayyiya ba. Mutumin da ya taimake ki da alkhairi sai ya zama abin wulakantawa a gare ki. Ranta a ɓace ta ce da shi, ai ni ba taimako na ta yi ba, cuta ta ta yi. Ta kuma karya man lago ɗina da na daɗe ina tutiya da shi. Don haka ba ta da wani amfani a tare da ni. Ya ce, meye abin cutar? Kai tsaye ta ce da shi, banda cutata yanzu da an zo nema na an ɓoye inda nake za ta kira ni a waya don baƙin munafurci. Wato misali a ce kama ni za a yi, shi kenan sai a kama ni. Ya ce ko ɗaya, ai dan ta san ni ɗin ba mai kama ki ba ne shi yasa ta yi haka. Ta sake jan tsaki ta ce, wallahi tun da kaga ta yi haka ba kai kaɗai ba, duk wanda ya zo nema na za ta iya yin haka. Sai ya murmushi ya ce, kin yarda dai ni ɗin mai sa'a ne ko? Ta yi shiru bata ce masa komai ba. Ya taso daga inda yake ya kusanto inda take. Ya zauna dab da ita kafin ya ce wani abu ta riga shi magantuwa. Yaushe za ka koma ne? Ya ce ranar da za ki koma. Ta ce ina? Ya amsa mata yana kallon ƙwayar idonta. Kano. Ta jinjina kai ta ce, ba dai ni ba, domin daga nan Kaduna na nufa. Ya ce ai duk tafiyar mu ɗaya. Kin ga kenan ranar da za ki tafi Kaduna ranar za mu bar Abuja. Ta ce za dai ka bar Abuja don ni ba inda za mu tafi da kai. Ya ce wannan kuma kin faɗa ne don ki ji daɗi. Ta ce shi kenan, amma ka sani daga yau ba za ka sake gani na ba sai ana gobe za ka koma. Murmushi ya ce, ta yaya za ki san ranar da zan koma? Ta ce kai dai ka yi tsumayen haka. Ya ce sai ka ce a shirin fim. Ta ce ba ka ce kai mai sa'a ba ne? Sai ka jarraba sa'ar taka ka gani idan za ka iya gani na ba ranar da na faɗa maka ba. Ya ce to shi kenan magani. Wayar ta ta yi ƙara ya kai hannu zai ɗauka. Ta yi saurin ɗauke wayar tana cewa, haba guy, ta ya za ka amsa kiran da ba naka ba? Ai sai ka sa jini na ya hau. Ya yi murmushi kawai ba tare da ya ce komai ba. Yayin da ta kara wayar a kunnenta tana cewa, barka da dare Rabi B. Abba ya tsira mata idanu, ya dai san ba Rabi Bakori ba ce, tunda ya ga fuskarta akwai yalwar fara'a. Take amsa wayar. Jin abin da take cewa ya tabbatar masa da tunaninsa ya zama gaskiya. Domin ji yayi tana cewa, haba Rabi ba tsari, baya da Rabi Bakori tana jahila. Daga mutum ya zo nema na sai kawai ta munafunce ni. A'a wallahi, don kutumar ubanta ta san nayi. Ni kam na gama mu'amala da ita. Yo don muna gari ɗaya uwarmu ɗaya, ke ko uwarmu ɗaya na rabu da ita. Ni duk faɗin 'yan Katsina ban taɓa samun kidahuma mara tunani irin Rabi Bakori ba. Ta koma ɗakin ki mana, ko kuma waɗanda ke ɗaure mata ƙugun yi wa mutane irin wannan jahilcin su ba ta ɗaki. Ni dama na gaji. Na yi alkunya ne don kada na ba da muni ga wasu 'yan garuruwan. Ana ganin mu da tsarin mu iri ɗaya a ce mun saki barakar da za a raina mu. Amma tunda abin ba mutunci, ta kama tsagin ta na kama nawa sai me? A kan ta zan ƙare. Kada ki takura ni ki shiga haƙƙina. Ta kashe wayar tana jin tsaki. A ɗan zaman da Abba yi da ita ya san halinta tana da kafiya. Idan ta tsana abu ba wanda ya isa ya tanƙwara ta. Don haka sai bai ce mata komai akan haka ba. Sai ma ya ce wani club za mu je ne? Ta ce kada ka wahalar da kanka saboda yau ce ranar ƙarshe da za ka samu wani jin daɗi a tare da ni. A ranar daren da za ka koma, ban kwana kaɗai za mu yi. Ban kwana kuwa na har abada. Domin ba na tunanin daga wannan haɗuwar za ka kuma sanya ni a cikin idanuwanka. Yana murmushi ya ce, sai kuma aka yi katari ni ɗin kuma yau ba na buƙatar jin daɗi a tare da ke. Wataƙila ma har abada matsayar baki zamo mallaki na ba. Dariya ce ta ce, dama a ce kana tuna a farke kake ba mafarki ba, da ka ji daɗi ka kuma gyara kalamanka.
Ya ce, "Dan na faɗi haka sai na yi fatan komawa mafarki, a kan me?" Ta ce, "Saboda ba zan taɓa zama mallakinka ba, musamman idan ka tuna zaman sati 2 nake yi da namiji, ba na dogon daduro." Ya ce, "Ya kamata ki tuna ni na sha bamban da sauran mazan da kike magana, tunda ni wata ɗaya muka yi da ke." Ta ce, "Wannan duk ba wani abu ba ne, kai dai ka aminta da damar da kake da ita a yanzu." Ya girgiza kai ya ce, "Ba zan iya amfani da wannan damar ba a yanzu, sai ranar da burina ya cika. Shin yaushe za ki koma gida yin istibra'i?" Ta waro ido waje ta ce, "Ni ɗin kuwa?" Ta girgiza kai ta ci gaba da cewa, "Ga dukkan alamu ka manta wace ce ni. Ai ni ba na iya zaman gida bare kuma a kai ga maganar zaman istibra'i." Abba ya ce, "Wai me yasa kike wasa da dama irin wannan? Ko kin san cewa duk cikar kamala, mutunci, gwami da ƙwarjinin mace ba su tabbata sai idan tana gidan mijinta?" Ta ce, "Zai fi kyau ka je masallaci ka karɓi lasifika ka soma wa'azi. Ni kan ba ni da kunnuwan sauraron ka." Maganar ta ɓata masa rai matuƙa. Amma sai ya share ya ce, "Rabi, ki nutsu mu yi magana ta fahimtar juna." Ta yunƙura ta zare jikinta tana cewa, "Tunda ba ka buƙatar jin daɗi a tare da ni, to ni zan wuce, saboda ba na iya bacci tare da namiji a ɗaki ɗaya, ba tare da wani abu ya gilma a tsakaninmu ba." Ya ce, "Idan na yi haka ban kyauta ba. Ai ni ba hankaka ba ne mai mayar da ɗan wani nasa. Ke da ɗakin ki sai na kore ki? A'a dawo ni zan tafi, alfarma ɗaya kawai nake nema a gurinki." Ta yamutsa fuska ta ce, "Alfarma? Ai ni ba na yi wa namiji alfarma ko ta sakan ɗaya ce." Ya ce, "To taimako." Ta girgiza kanta ta ce, "Ban san shi ba. Domin ranar da na buƙaci taimakon a gurin jinsi irin naka ba a yi min ba. Don haka ban san yadda zan taimaki wani namiji ba." Ya ce, "Wai ke wace irin yarinya ce ne?" Ta ce, "Yarinya, lalle Abba ka samu sake. Ni kake kira yarinya?" Cikin ɗaurarriyar fuska ya ce da ita, "Kin wuce a kira ki yarinyar ne?" Ta ɗaga masa gira sama ta ce, "Kai kanka ka sani." Ta fisge hannunta daga nashi tana cewa, "Ni sakar min hannu." Ya miƙe tsaye yana cewa, "Rabi, na gode da cin mutuncin da kika yi min, ba laifinki ba ne. Nawa ne da nake liƙe miki. Ni ɗin kuma kwaɗayin rahamar Ubangiji nake yi miki. Wannan rayuwar da kike banzar rayuwa ce, hanya ce wadda ba za ta ɓulle da ke ko'ina ba sai wutar jahannama. Burinki kullum a ce namijin da ba mijinki ba ya yi amfani da ke. Duk wannan bai dame ni ba. Ban duba tarin ƙazantar da ke tare da ke ba, na amince ki zama uwar 'ya'yana. Duk da yaƙinin da nake da shi cewar ba za ki iya ba wa 'ya'yana tarbiyyar da ta dace ba. Ban duba tarin ƙalubalen da zan fuskanta ga mahaifana da dangina ba. Ban duba tsana da tsangwamar da 'ya'yana za su fuskanta daga dangina ba. Duk domin ki, na sa ƙafa na shure, duk saboda ina son ki da rahamar Ubangiji. Amma ni ne abin wulaƙantawa a gare ki. Idan ta ɗaga masa hannu ta ce, "Na faɗa maka ka saurara min, ba na son jin irin waɗannan kalaman. Idan ba za ka fita ba, ni zan fita." Ya ce, "Yi zamanki, ni dai ne ko? Sha kuruminki, in sha Allah zan saurara miki. Sai dai akwai ranar ƙin dillanci. Akwai ranar da za ki ce ashe ni masoyinki ne na gaskiya. Ranar da kika gane duniya rawar 'yan mata ce, na gaba ya koma baya. Na bar ki da alkhairi." Yana ƙarashe maganar ya juya ya fice daga ɗakin. Rabi ta koma saman kujera ragwab, sam bata ji daɗin abin da ta yi masa ba. Sai dai kalaman nasa ne suna da matuƙar tsauri a gare ta. Ita kam ta yi nadamar haɗuwarta da shi. Tun da take wannan harkar bata taɓa samun namijin da ya zame mata ƙarfen ƙafa ba sai shi. A lokacin da ta zauna gidan shi, ta zauna ne da zummar idan an yi sati 2 ya neme ta ya rasa, kamar yadda ta sha yi wa samarinta. To amma ranar da ta cika sati 2n sai ta ji ba za ta iya rabuwa da shi ba, saboda Abba namiji ne da ya san salon sarrafa mace. Don haka ta ci gaba da zama da shi. Kwatsam sai ta fuskanci mu'amalarsa da wata yarinya Nafisa. Hakan ya ɓata mata rai matuƙa, har take ganin ta yi sakaci da ta zauna suka shaƙu zuwa wannan lokacin. A daddafe ta cika wata ɗaya. A ranar da za ta gudu daga gidan shi har kuka ta dinga yi. Tana ji kamar ba za ta iya rayuwa idan babu shi a tare da ita ba.
Har dai ta samu nasarar ɓallewa daga gidan nashi da zumar rabuwa ta har abada. Sai dai duk namijin da ya kusance ta ba ta samun gamsuwa kamar yadda take samu a tare da Abba. Haƙuri ta ci gaba da yi, ba ta son ta karya tsarinta. A ganinta ci baya ne matuƙar ta koma wa namiji bayan ta guje masa, ko da kuwa zai mallaka mata dukiyoyin da ke faɗin duniyar ne. Ta rasa wacce irin shaƙuwa ce ta yi da Abba, wanda ya gaza fita daga ranta. A yau da ta gan shi ya dawo mata da tsimin sansa a ranta, sai dai ta sani abu ne mai matuƙar wahala ta iya komawa gaban mahaifanta da sunan za ta yi istibra'i, har kuma ta yi auren da take da tabbacin za ta rayu da namiji ɗaya ne har ƙarshen rayuwarta. Wannan ko zai yiwu a gare ta? Ta ƙaryata yiwuwar hakan. Ita kam ta yi bankwana da irin wannan rayuwar tun lokaci mai tsawo. Ta riga ta sallama wa duniya rayuwarta, tun da haka duniyar ta zaɓar mata. Lokaci ɗaya ƙwalla suka zubo mata a sarari ta ce, Allah ya ɗaiɗaita nasara mai jan kunne akan sanadin da ya janyo min. Sai da ta yi kukanta zuwa wani lokaci sannan ta miƙe ta shiga banɗaki, ta yi wanka ta zauna gaban dressing mirror, ta tsantsara kwalliya sannan ta ɗauki jaka za ta fita. Sai ta tsaya bakin ƙofa, tunani ya ɗarsu a zuciyarta. Hotel ɗin nan ya kamata ta bari gaba ɗaya tunda Abba ya san gurin zai iya takura mata. Don haka sai ta koma ta harhaɗa kayanta a cikin jaka mai taya, ta janyo ta zuwa reception. Peter mai tsaron gurin da yake zaune a kan teburinsa ya dube ta yana murmushi. Hajjaju, wani guri za ki je ne? Ta ɗora masa keys a kan desk tana cewa, i, garin zan bari. Ya ce, gashi kwanakinki ba su ƙare ba. Ta ce, ba damuwa, na bar muku. Ta ja jakar yana yi mata godiya. Tana fita harabar otal ɗin ta ciro wayarta tana neman wata lamba. Jim kaɗan ta soma cewa, kana ina? To ka jira ni nan da mintuna 15 ina zuwa. Ta kashe wayar ta fito bakin titi ta ɗauki shata har inda za ta je. Yana zaune a harabar gurin, 'yan mata fararen fata da baƙaƙe duk suna ta shawagi da samarinsu, kowanne da kalar shaƙiyancinsa. Da wuya ka ga mace da shigar mutunci, kowacce daga ɗan kamfai sai mini skirt ko kwata. Kana kallon yanayin gurin dai zaka tabbatar wuri ne na shaƙatawa. A inda yake shi kaɗai ne zaune akan irin kujerun nan na itace. A gaban shi ɗan ƙaramin tebur ne wanda aka jera masa kayan itatuwa na fata da na kwali, sai kwalin sigari samfurin fensir da lighter a ijiye. Ta zauna a kusa da shi cikin sakin kissarta wanda yake a jininta. Ya ɗago kai yana kallonta cike da shauƙi ya ce, Princess Rabi, kin ga yadda kika haɗu? Ta ɗan yi gajeren murmushi, amma fuskar ta bata ɓoye yanayin ɓacin ran da take ciki ba. Ta ce, ya ne? Ya ce, kin fi kowa sanin komai. Kin san jiya fa kin bar ni cike da tarin kewa. Da fatar ba za ki kuma suɓuce min ba. Ta dubi jakar matafiyanta tare da cewa, baka ga abin da ke tare da ni ba? Ya kai duban shi ga jakar tata sai ya yi murmushi ya ce, tabbas na samu amsata ko da bakinki bai furta ba. Ta yi farar da ido ta ce, madaki kenan. Ya ɗaga mata gira sama ya ce, kwana huɗun nan da muka yi da haɗuwa da ke, wani irin nishaɗi nake samun kaina a ciki wanda har ya assasa min wani tunani. Sai ya yi shiru yana ci gaba da tsare ta da idanu. Ita kuma sai ta gyara zama tana fuskantar shi don jin abin da zai faɗa. A nutse ya ci gaba da cewa, yanzu wane otal kike buƙatar na kama miki? Ta ce, duk wanda ya kwanta maka, amma mara hayaniya sosai. Ya ce, oke, kamar kwana nawa zan kama? Ta yi shiru tana tunani, kwanan su 4 da haɗuwa. A ƙa'idar ta duk namijin da za ta zauna da shi sati 2 ne gayyar ta lalace.
Sauri haka ko ranar nan ba kya ji?
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona.
Kantin kamshi kuma?
Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je.
Kai kai ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba sai ki mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin nufa to tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba.
A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.